Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna ‘Yar gidan Yarabawa, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda da ta ga ƙofar ta ƙi buɗuwa, sai kawai ta juyo idanunta cike da hawaye tana kallon sa. Har yanzu yana kan aikinsa. Da wasa fuskarsa ba ta nuna alamar akwai wani abu da yake cakuɗa kansa da tunanin shi ba. Tsaf ya shanye abinsa kamar yadda ya saba, wannan ne ya kuma tunzura zuciyar Zara ta shiga watsa masa kayan da ta zuba a cikin jakar. Kaf sai da ta rufe shi da kayan ya yi tamkar babu mutum a gurin, sannan ta tsaya tana huci da kukan da sai yanzu ya samu damar fitowa saboda zuciyar da ta gama cinta. A hankali ya sa hannu ya dinga yaye kayan da suka yi masa rumfa tare da matsar da su gefe. Shanyayyun idanunsa ya ɗago ya zuba mata su cikin yanayin kalan da ke sakar mata da kasala. Kafin cikin nutsuwa ya rufe tap ɗin yana miƙewa don barin wajen. Fahimtar hakan da Zara ta yi ya sa ta daddage ta fasa ihun kuka. Tana diddira ƙafafunta, cikin kukan take cewa, "Ni ka buɗe min na tafi gida, ba zan zauna a nan ba. Haka kawai kowa ya tsane ni, kowa baya so na, to ni ka bar ni na tafi inda ake so na. Dama ni ban ce zan zauna muku a gida ba. Dan kawai kuna da kuɗi sai ku dinga yi wa mutum abin da kuka ga dama. To idan ma dan ka ga na ɗau kayanku ne, na fasa, ga shi nan na bar muku abinku. Har na lefen duka ku aiko ku karɓa. Dama ku ai Yarabawan nan marowata ne, ba a cin kayanku. Kuma wallahi sai na faɗa wa Abba abin da ka dinga min. Ɗan abun." Ba ta san ya aka yi ba sai kawai tsintar bakinta ta yi cikin nashi babu neman izininta. Ya shiga abin da take iƙirarin za ta faɗa a ƙwatar mata haƙƙin nata. Duk yadda ta so ƙwacewa hakan ya gagara, ƙarshe ma dai ɗaukar ta ya yi sukutum ya yi bedroom ɗinsa. Haka kawai Siyam ta kasa bacci. Babu abin da take sai kaiwa da kawowa. Tabbas idan ta yi nawar kawar da Zara, AB zai maida Zara cikakkiyar matarsa. Abin da ba ta fatan gani a rayuwarta. Don ta ga wannan rana gara da ta ga wannan rana gara Allah ya ɗauki ranta. Ta huta da ganin ranar baƙin ciki. Ranar da zuciyarta za ta buga ba tare da ta shirya hakan ba. Babu abin da ya fi ɗaga mata hankali sai yadda ta ga tun hayewar da suka yi sama har yanzu Zara ba ta kuma saukowa ba. Ko shi AB ɗin da ya sauko sallah bai tsaya a ƙasan ba ya wuce, duk da hakan ba sabon abu ne a wajensu ba. To amma tana matuƙar tsoron yanayin da ta gansu a ciki ɗazun. Cikin sauri ta fito daga ɗakin da sai da ta leƙa ko'ina na corridor ɗin kafin cikin sanda ta fito gaba ɗaya ta buɗe ɗakin. Ta buɗe ɗakin mamanta ta shiga tana fatan Allah ya sa wuya ba ta sa ta yi bacci ba. Ai kuwa kamar yadda ta zata, maman tuni ta yi baccin wahala da gwagwarmayar da ta sha yau na sintirin zuwa banɗaki. Ɗan jim ta yi kafin ta fara tashin ta cikin raɗa. A tsananin firgice mama ta tashi bakinta ɗauke da sunan Zara. Da sauri Siyam ta toshe bakin maman tana cewa, "Mama, ni ce fa." Murje idanunta ta yi tana cewa, "Siyama, me ka zo yi, ba ka yi bacci ba?" "Mama, ban ga ta bacci ba. Zara na can za ta mallake min AB. Mama, zuciyata ba za ta ɗauka ba. Kai ya aka yi ka san zai mallake AB? Iye Siyam." "Mama, kina ɗaki ɗazun, ba ki san me ya faru ba." Daga nan ta ba ta labarin abin da ya faru da Zara da ta shigo ɗakinta. Ajiyar numfashi mama ta yi sannan ta ce, "Shegen yaro, ni ma ya zo daga nan ya wuce. Shi ni ma ya zo daga nan ya wuce naka ɗakin, to yanzu me kake so a yi?" "Yauwa mama, bari ki ji abin da na shirya." Ta kama kunnenta ta yi mata raɗa. Jinjina kai mama ta yi tana cewa, "Uwa ba zai yi gudu ɗansu ya yi rarrafe ba. Wannan tsari ya yi yaro na Siyam." Dariya Siyam ta yi tana jin ranta fes, don sosai ta ji a ranta cewa a daidai wannan lokacin Zara na tare da AB. Ana shirin yi mata sakiyar da ba ruwa. Sosai AB yake son hukunta Zara da al'amarin da yake ji zai yi shi ne kawai don hukunci. Ita kuwa Zara tun tana ƙoƙarin kuɓuta har dai ta ba da kai bori ya hau, don kuwa yau sosai ta tantance. A can ɓangaren Siyam kuwa sun gama shiryawa tsaf, mama na kwance a kan gadonta kamar gawa. Siyam ta yi sanda ta fito don ba ta bi ta kan sashen su Daddy ba, wanda ko ma me ya faru su ne farkon wanda ya kamata a ce sun fara sani.
Kai tsaye ta haura saman upstairs ɗin AB, hannunta ɗauke da kakkauran serving spoon na ƙarfe. Daidai lokacin AB ya wa Zara rumfa da faffaɗan ƙirjin shi, idanunsa a kan nata, idanun da suke a rintse. Tana ƙoƙarin son tantance halin da zuciya da gangar jikinta suke ciki. Addu'a ya yi tare da haɗe jikinsu, yana mai ƙoƙarin kaiwa inda yake so. Kunnuwansu ne suka tsinkayo wani irin gigitaccen bugu wanda ya shiga har ƙwaƙwalwar kansu tamkar ana buga gangar shaiɗan. Duk suka yi gaba ɗayansu yayin da AB ya ɗan rintsa idanunsa da suka sauya kala daga ainihin kalarsu. Zara kuwa jin ba a daina bugun ba ya sa ta birkice tare da ƙanƙame AB, tana mantawa da batun macijin tsafi. Cikin rawar jiki da na baki ta ce, "Yaya AB, 'yan fashi da makami, don Allah kar ka bari su cutar da mu. Ka yi sauri ka je ka yi maganin su." Duk yadda bugun ƙofar da kuma maganar Zara suke hawa kansa, hakan bai hana shi kasancewa cikin nutsuwarsa ba. A hankali ya zare ta daga jikinsa, ya miƙe tare da zura jallabiyarsa. Ya taka zuwa bakin ƙofar zai fita. Ɗan juyowa ya yi ya mata gargaɗin kar ta fito da ido, kana ya fita daga ɗakin. Jinsa kawai Zara ta yi, don ba ta tunanin za ta iya ci gaba da zama a gidan ma baki ɗaya tare da wannan ƙaton macijin da shi ko ɗan irin. Da sauri ta miƙe ta zari doguwar rigarta ta zura, tana yi tana waigen ta inda kar ya fito. Da sauri ta fita tana cewa, "Allah ya sa dai ya ji shawarata ya kore su." Cikin kamewarsa da rashin nuna tsoro ya buɗe ƙofar falon, sai dai daidai lokacin mutanen gidan da gigitaccen bugun ya tayar da su suka ƙaraso cike da tsoron abin da ke shirin faruwa. Hatta da masu aiki a wannan lokaci sun miƙe suna kaiwa da kawowa, tunda ba damar su nufo sashin kai tsaye a wannan lokacin. Siyam na ganin haƙanta ya cimma ruwa, sai ko ta yi kan AB ta rungume shi. Cikin tashin hankali tana cewa, "Shi kenan mama ta mutu. Na rasa mama na, bros AB, ba ni da kowa. Yanzu mama ta mutu." Daidai Zara na fitowa idanunta suka yi mata mummunan gani. Siyam rungume da AB tana ta murmusa a jikinsa da sunan kukan mutuwar uwarta. A fusace Zara ta ƙaraso kusa da su ta ɓamɓare Siyam daga jikinsa tana cewa, To dan ƙaiƙayi ya sheƙe masheƙiya shine za ki rungume namijin da ba muharraminki ba? Dawo da ita zai yi da kike yi masa wannan iskancin?" Cikin kuka Siyam ta kalli Zara ta ce, "Amma wallahi Zara baki da imani, sai yau na kuma tabbatar da rashin ƙaunar da kike mana. Kuma Allah ba zai baki nasara akan abin da kike son aikata mana ba." Dadi ne ya katse su da cewa, "Wannan wani irin shashanci ne, kina maganar mahaifiyarki ta rasu kuma kin tsaya kina wasu surutun banza, maimakon ki zo mu je mu ga halin da take ciki don mu tabbatar da abin da kika faɗa ɗin." Cikin kuka ta ce, "Shi kenan Daddy, mu je." Ta faɗa tana jan hannun AB da ya yi tsaye yana kallon ikon Allah. Fuskarsa babu wata alama ta sauyin yanayi daga dukkan abin da yake faruwa. Da sauri Zara ta ƙwace hannun tana cewa, "Ni kam yau na haɗu da 'yar iskar mata. Uwarki ta mutu amma kina son yin kwartanci a gaban jama'a." Jan hannun Siyam da Ammi ta yi sa ta haƙura ta bi ta, amma tabbas ta ji zafin maganganun Zara da yanda AB ya tsaye yana kallon su. Bai nuna tashin hankalinsa akan rashin mamanta ba, bare kuma na abin da Zara take yi mata tun fitowarta. "Wallahi sai na sabauta rayuwar yarinyar nan, zan samu salama a rayuwata. Ko da mutuwa ne ba zan kwanta cikin salama ba har sai Zara ta ɗaiɗaice." Da wannan lafazin akan harshenta suka sauka ƙasa, idanunta kuma na akan Zara da ita take binta da kallon shaƙiyanci. Dan sosai ta ji daɗin yadda AB ya ba ta haɗin kai wajen ƙin bin Siyam ɗin. Juyowa yana kallon Zaran wadda ta yi azamar bin bayansu saboda sauri har haɗa step biyu take yi. A ranta ta ƙudurta cewa ita da saman nan har abada. Ɗakin Amira za ta gudu kafin ta samu damar fecewa gaba ɗaya. Shi ɗin ma saukowa ya yi amma bai bi su cikin ɗakin ba, ya dai tsaya hannayensa goye a bayansa. Yana jiran jin sakamakon dalilin da ya sa Siyam ta yi wannan abin da ta yi, wanda shi a karan kansa yake jin kamar tana sane ta yi hakan. Tunda dai ai ba shi kaɗai ne a gidan ba. Kai a lissafi ma duk abin da zai faru a gidan shi ne na ƙarshen ji, saboda duk sun fi shi kusa. Suna shiga ɗakin suka ga mama kwance a sanƙame kamar gawar gaske. Kuka Siyam ta kuma fashewa da shi tare da faɗawa jikin maman tana jijjiga ta. Wai ta tashi kar ta mutu ta bar ta, ba ta da wani gata sai ita. Dadi ne ya matsa kusa da su tare da kai hannu zai taɓa mama. Amma sai Siyam ta wani irin juyi a zuwan kuka take. Ta tare shi tana hana shi taɓa ta.
Ammi ce cikin son rarrashin Siyam ɗin ta ce, don Allah Siyam ki daina wannan kukan. Ki bari mu yi abin da ya kamata. Don ni fa gani nake kamar bata mutu ba. Daidai shigowar Zara wadda idonta ya sauka a kan mama sai kawai ta fara sharar ƙwalla. Tana cewa, Allah sarki mama, ashe ba mai cika buri ba ce. Wani mugun kallo Siyam ta watsa mata kafin ta ci gaba da girgiza maman tana kuka. Dadi ya ce, wai Siyam, me kike nufi da ba za ki bari mu duba ta mu bincika ba? Kin kanainaye ta sai ƙara mata wata wahalar kike. Idan mutuwar ta yi ki matsa mu tabbatar da mutuwar kafin duk abin da zai biyo baya. Ai kamar ya kuma tunzura ta, don ita Siyam a son ranta a yi ta wannan hayaniyar har a yi assalatu. Ta yanda Zara da AB ba su da halin kasancewa a tare. Tunda ta san yadda yake da aiki kuma gobe ranar shiga hospital ɗinsa ce, dole ba zai zauna a gida ba. Ganin da Zara ta yi da gaske Siyam ba za ta bari a gano makircinta ba, ya sa ta nufi toilet ba tare da kowa ya kula da ita ba. Ruwa mai sanyi ta ɗebo wanda ya kusan yini a cikin bucket, ya yi sanyi sosai. Ta ɗauko bucket ɗin gaba ɗaya ta yo waje. Tana fitowa ba ta tsaya wata wata ba ta yi kan mama ta sheƙa mata shi gaba ɗaya. Har sai da ya jiƙa gadon sharkaf sannan ta matsa tana cewa, ai Daddy ba tsayawa za ku yi ku dakata wannan ba. Idan ta ita ne sai dai maman ta sheƙa tana wannan sakarcin kukan da ba shi da daɗin ji a kunne. Don wallahi kukan Anty Siyam iri ɗaya ne da kukan jaki. Wata irin shashsheƙa mama ta yi tare da wuntsulowa tana mai sauke kanta ƙasa. Saboda yadda ruwan ya tafar mata har cikin tsakiyar kanta. Saboda babu inda bai bi ba. Baki, hanci, kunne duka sai da ya samu hanyar wucewa ta nan. Wayyo, wayyo, wayyo! Abin da mama take faɗa kenan a gigice tana matsar ido da hanci. Su Daddy kuwa hamdala suka shiga yi da murnar dabarar da Zara ta yi. Siyam kuwa a fusace ta miƙe ta nuna Zara da yatsa tana cewa, wai ke wace irin mahaukaciya ce? Wannan wane irin dabbanci ne za ki zo ki zuba wa mamana wannan uban ruwan mai yawa ga sanyi? Muguwa mai baƙin hali kawai. Zara ta buɗe baki za ta yi magana karaf suka haɗa ido da AB wanda ya shigo ɗakin daidai Zara na sheƙa wa mama ruwa. Murgura ƙaramin bakinta ta yi tare da kawar da kanta cikin ƙunƙuni take cewa, kuma wallahi ba zan koma ɗakin tsafi ba ehe. Mama fa ta shiga wani yanayi da babu wanda ya fahimci halin da ta shiga don su murna suke yi ta farka. Ammi ce ta ce, to AB ɗan duba ta mana tunda an samu ta farfaɗo. Ka ga meye yake damunta. Zara na jin haka ta fashe da kuka tana murza idanunta kamar dai yadda yara taɓararru suke yi. Cikin sauri Ammi ta kama ta tana cewa, lafiya, me ya same ki? Cikin kuka Zara ta ce, Ammi, maciji ne a ɗakin ya AB wallahi ƙato. Kuma mun kasa kashe shi, muna ta ƙoƙarin kashe shi ne Siyam ta zo. Ni dai ba zan koma sama ba, ɗakin Anty Amira zan koma. Ai da gama maganar Zara gaba ɗayansu hankalinsu ya dawo kanta. Daga Ammi har Daddy da Amira, shi ko AB saboda tsananin takaicin Zara, hannu ya sa ya dafe goshinsa yana kallon wani waje daban. Daddy ya kalle sa ya ce, Abraham, garin yaya maciji ya shigo har ɗakinka, ko dai wani abu ne ya tsorata ta? Gyaɗa kai kawai AB ya yi yana mai barin ɗakin saboda idan ya ci gaba da tsayuwa komai zai iya faruwa. Ajiyar zuciya Ammi ta ɗan sauke kafin ta ce, daughter ki yi shiru. Babu wani maciji. Tsorata kawai kika yi. Ni dai Ammi a ɗakin Amira zan kwana, tsoro nake ji. Tom shi kenan Amira, ja ta ku je ɗakin ki. Tom Ammi. Amira ta faɗa tana kama hannun Zara sai da suka je bakin ƙofar fita. Sannan Zara ta waiwayo ta fakaici idanun su Daddy da suka koma kan mama. Ta yi wa Siyam gwalo wanda saboda tsabar takaici da baƙin cikin da take ciki ta kasa motsawa daga inda take. Saboda ta gane makirci Zara ta yi. Don kar AB ya duba mama. Ammi ce ta ce Siyam ta zo su kama mama su maida ita ɗakin Siyam ɗin saboda gadon ya riga ya jiƙe gaba ɗaya. Cikin wani irin tsanar ahalin gidan gaba ɗaya Siyam ta miƙe ta kama mama. Zuciyarta na wani irin suya. Ba komai ne ya fi ɓata mata rai da su Daddy ba sai ganin yadda suka ruɗe suka tashi hankalinsu. Lokacin da Zara ta fashe da kukan maciji. Yadda suka nuna damuwarsu ko lokacin da ta faɗi mutuwar mama ba su shiga wannan yanayin ba. Wannan dalili ya sa ta kuma ɗaukar ɗumi da su, don yanzu ba ta ƙi a ce sun yi gobara sun ƙone ƙurmus ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.